Muna cikin littafin Ar-Raka'iz al-Asasiyya Talibul Ilmi, wato wasu rukunai na tushe wanda ya zama lallai ɗalibin ilimi ya san su. Sannan na babban malamin mu Wahid bin Abdussalam Bali. Yau za mu tashi Ar-Rakizatu Sabi'a, rakiza ta bakwai. An tawo gangara kenan ko? Damar rakiza tara ce, kaga ta bakwai, ta takwas, ta tara. Me yawa sati mai zuwa mu hada, me yawa sai na sama. Allah ka datar da mu. Wannan rakiza tana da muhimmanci yau ƙwarai da gaske. Ar-rakizatu sabi'a, rakiza ta bakwai, al'adabu ma'a shaykhi, ladabin da ɗalibi ya kamata ya yi wa malaminsa, shine shehinsa, malaminsa da yake ɗaukar karatu a wajensa. Ya ce ga su, malamin ya jero mana su, akalla wajen guda tara ne, ga su. Na farko ya ce tauƙiru shaihi, an gane jin nauyin malaminsa, an gane jin nauyinsa. In an ce jin nauyi, wato girmama shi kenan ko? An gane, dan in baka girmama mutum ba za ka ji nauyinsa ba. Nan kalmar tauƙir, laisa minna man lam yuwaqqir, daga nan aka ɗauko. Laisa minna man lam yarham sagirana wa yuwaqqir kabirana, an gane, wa ya'rif haqqa alimina. Ba shi daga cikin mu wanda baya tausayawa ƙaramin mu kuma baya jin nauyin babban mu, bai san kuma haƙƙin malamin mu ba. An gane ko? Ba daga cikin mu. Tauqir shayhi, jin nauyinsa, rinka jin nauyinsa. Salla Zaid bin Sabitin, babban malami Zaid dan Sabitin, ɗaya daga cikin mahaddata Qur'ani tun a zamanin Annabi ya dace Qur'ani, saboda kaifin haddasa da kwakwalwarsa, gashi yaro ne, shi aka naɗa ya zama ciyaman. An ce ciyaman shugaba kenan ko? Shine shugaban masu haɗa Alƙur'ani a zamanin Sayyidina Abubakar. Lokacin da shawara ta yanke ko, babban malami, shawara ta yanke lalle haɗa Alƙur'ani, kada a bashi a kirazan ainihin wato mahaddata dan karewa suke. An je yaƙin Musailamatul Kazzabi, yaƙin Radda, mafi yawan sabon Annabi an ragargaza su, an karkashe su, kuma mafi yawa mahaddata ne. Lalle kuwa sai na baka da wannan shawara, waye zai zama shugaban hadawa? Ai sai gogaggen mahaddaci ko? Aka naɗa Zaid bin Sabitin, yana yaro amma malami ne na ƙarshe, makarancin Qur'ani, ga hadisan Annabi. Aka ce shi aka naɗa, shi ya zama shugaban hada Alqur'ani. An gane, duk wanda ya ce to zo kawo haddaka magani, ya rubuta, kawo haddaka ya ne ma'anar shugaba, shi ya tattara. To shine ya yi sallah ala jinazatin, kan wata jana'iza, ko ka ce janaza ko ka ce jinaza, ai duk mun ce duk ne ko? Ala jinazatin ko ala janazatin, kai wa ɗin nan fataha ko kai makisra, malam da ya halatta. Akan wata jana'iza yawa sallah, summa qurribat lahu bagalatun, sai aka matso da alfadarinsa, liyar kabaha, dan ya hau. Faja'a Ibnu Abbasin, sai Ibnu Abbasin ya garzayo a guje, fa akhadha bi rikabihi, sai ya riƙe mai likafa, ya ma dan madafi, ya riƙe mai likafa dan ya taka ya hau. Ba girmamawa ba ce? Fa qala lahu Zaidun, sai Zaid ya ce da shi, khalli anhu ya bana ammi Rasulullah, matsa daga likafan nan, matsa daga jikin likafan nan, ya dan ammin Annabi. Faƙala Ibn Abbasin, Ibn Abbasin ya ce wallahi ba zan matsa ba. Hakaza yuf'alu bil ulama'i, haka ake wa malamai, ga girman su, a ji nauyin su, riƙe musu likafa su taka su hau. An gane, a riƙe musu mai linzami, linzamin ainihin doki, a yi musu dan madafi. An gane ko? Eh, a yi musu mai, a yi musu shamaki, an gane, a yi musu dan madafi. Haka ya kamata, haka ya kamata a yi wa malamai. Mahallin karatun ne. Ibn Abbas ammin Annabi ne, dan ammin Annabi ne. An gane, duk wani wanda yake da ya raba Annabi a matsayinsa na ya raba Annabi, malam sabbai suna ganin girmansa. An gane, suna ɗauka gaya, suna girmama shi. Na fatan an gane. Ya ce a kai, ya ce a haka, ya ce haka ya kamata a yi wa malamai. Kai kuma malami na ne, sahabin Annabi ne, malami na ne malam. An gane, gaba yake da shi a ilimi da karatu. Wa anil Mugira, an karbo daga Mugira, kala ya ce kunna nahabu Ibrahim an-Nakhai, wani babban malami ne a Dimishka. An gane, yana daga cikin manya-manyan tabi'i tabi'ina, duk sa'an sai Imamu Malik ne. Dan Allah ana ganewa, ya ce mun kasance muna jin nauyi.
Muna ganin kurjinin Ibrahimun Nakha'i kama yuhabul amiru, kamar yadda ake jin kurjinin shugaba sarki. Sarki ba yana da kurjini ba? An gane irin sarakuna malam nada ko da ke hannu yanzu ma, yanzu ka je gaban sarki baka yi saka ɗaga ido ka ringa kallon sa ba saboda mai kurjini. Kowa ga za ga ya durƙusa, haka ake a gaban malamai malam, kowa ga za ga ya durƙusa. An gane wani da ya je kawai wai ka san fada da kayace kayace ko da ado kala kala, kawai kai ya ringa haka, kai aka ce kawo da idanka, wai shi bai san da shi yake ba. Aka ringa kawo da idanka, yana ta kalla ba yi saboda mai kurjinin sarki. Sarki kawai za a yi haka, ka zira min ido ma baka isa ba, billahi lazi, billahi lazi, ka rashin kunya ka zira min ido ya san tattafke ka. Aka ringa kawo da idanka bai ji ba, kawai ya je a gabza man mari, ce ana ka kawo da idanka, kifar da shi a nan wajen. Ba a zira wa sarki ido, ba a kalle kalle a fada, saboda me? Ya cancanta ji kwarjinin sarki. Ya ce wallahi haka muke jin kwarjinin babban malaminmu Ibrahim an-Nakhai, kamar yadda ake jin kwarjinin sarki. Wa ana Ayyuba, an karbo daga Ayyuba, qala ya ce kana rajulu, mutum ya kasance ya jalisu ila al-Hasani, yakan zauna a majalisin Hasan al-Basri. Hasan al-Basri yana ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, tabi'i wanda ya karatu a wajen sabon annabi. Ya ce wallahi akan samu mutum ɗalibin Hassan al-Basri ya je makaranta Hassan al-Basri salasa sinina, ya shekara 3, fala ya saluhu an shay'in, amma bai taɓa tambayarsa ba wata mas'ala ta ilimi, bai taɓa yi tambaya ba, haibatan lahu, dan kurjininsa. Haka magabata suna jin shayin malamansu. Amma yanzu gatsar gatsar wani zai ta ce malam kaji fa ai wani daka matsawa, ba haka ake ba yanzu a majalisar nan. Malam, ah malam, ila ilaha illallah. Ana jin kurjinin wannan malamin kuwa akwai ladabi. Haka zaka ji wani sa'in har malamin ma gaban sa ya faɗi, aka zama ma malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare. Shekara 3 amma ya kasa ya tambayi malamin sa Hassan al-Basri saboda kurjinin sa kana ji nauyi da ake ji, nauyin sa da suke ji. Wani Ishaq ash-Shahidi, an karbo daga Ishaq ash-Shahidi kale ya ce kuntu ara Yahya ibn Sa'id al-Qattan, ya ce na kasance ina ganin Yahya ibn Sa'id al-Qattani babban malami ne, yusalli al-asra, an ga yana ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai. Yace yana yin sallar la'asar, summa yastanidu ila asali manaratin, sai zo ya jingina a manara, hasumiya, ƙasan wata hasumiya bil masjidi, a masallaci, sai zo ya jingina da ita. Fa yaqifu baina yadayhi Aliyu bin al-Madini, kangaran malamin hadisi ne, babban malamin Imam al-Bukhari ne. Kaje Imam al-Bukhari yana cewa haddasana Aliyu bin al-Madini, babban malami ne. Yace sai zo ya tsaya gabansa. Wa Shazakuni, da Shazakuni babban malamin Imam al-Bukhari ne. Wa Amr bin Ali, da Amr bin Ali, wa Ahmad bin Hanbalin, kaji fa, da su Ahmad dan Hanbali, wa Yahya ibn Ma'inin, da Yahya dan Ma'inin, manyan manyan malaman tabi'i tabi'ina ne, duk tabi'i tabi'ina ne, manyan manyan malaman hadisi ne, malaman rijalu. Sai su zuwa kai wa gairuhum, wannan kaɗan na tsakuro ma. Ya ce da wasu daga ciki yas'alunahu anil hadisi, sai su zo su tsatsaya suna tambayar sa ilimin hadisi. Wahum qiyamun, an gane suna tsaye ala arjulihim, akan ƙafafuwansu, ila an tahina salatul maghribi, tun daga al'asar har sallan magriba. La yaqulu liwahidin minhum, amma malamin nasu Yahya ibn me Sa'id al-Qattani baya cewa da ɗaya daga cikin su ijlis, zauna mana ka dan huta. Haka suna tsayin nan ba wanda zai ce zauna. Wala yajlisuna, su kuma ba su zauna ba, haibatan lahu, dan kurjininsa, wa izaman, dan girmama shi. Sai in ya ce zauna zaka zauna. Haka tsaye suna ɗaukar hadisin, shi kuma yana jingina ya zauna, suna ɗaukar hadisin a tsaye tsaye, ba wanda zai ce ya zauna. Wani ladabin ne, wani ladabtar da su ne ake yi a yi. Wannan ya ce hawa ba zan yawa, ya gudu ko hawa irin ɗalibanmu ne yanzu ne, billahi zai gudu za su. Shi yana zaune Mu kuma ya ce kar mu zauna, har ya tafi yana yamari da malamin nasa, yana cin mutuncinsa. Ya ce tun daga al'asar har magariba ba zai ce zauna ba, ba wanda zai ce da shi zauna, sannan babu wanda kuma zai ce kai na ɗan gaji bari in zauna. Rashin ladabi ne, tunda ba shi ya ce ka zauna ba. Sai shi ya ce bismillah ku zazzauna, ku zazzauna. An gane, haka za su zo a tsaitsaye tukun, in dai bai ba su izinin su zauna ba wanda zai zauna. Haka za su tsaya suna ɗaukar karatun nan, suna ɗaukar karatun nan. An gane, dan me ba sa zama? Ko ka gani ba za ka zauna ba, ko ba ka saka tafi ba. Haibatan lahu wa izaman, shine mahallin karatun, dan kurjininsa, dan girmama shi. Wa yuqalu, ana faɗa kuna ji, inna shafi'iyya, kun ga Imamu Shafi'i shi ma yana daga cikin tabi'i tabi'i na ko utiba, an taɓa yi mafaɗa ala tawadu'ihi lil ulama'i, an ce kafiye yawan tawalu'u, kana da kaskantar da kai ga malamai, ka ringa dan ragawa mana, kaskantar da kai ɗinka yayyawa, shine utiba, faɗa kenan. Irin wani abokin sa kai ce abawa da kai ma ka ringa dan ragewa ba, kafiye yawan kaskantar da kai. Faqala, ga abin da Imamu Shafi'i ya faɗa: ahinu lahum nafsi fahum yakrimunaha walan tukrama an-nafsu allati la tuhinuha. Yace ina kaskantar da kaina ne ga su waɗannan manya-manyan malaman nawa, su kuma sai su rinka ganin girma na. In na kaskantar da kaina gare su, su kuma sai su karrama ta. Walan tukraman nafsu, kai duk lumfashiyar da bata kaskantar da kanta ga masu girma da daraja da ɗaukaka a wajen Allah ba, ba za a karrama ta ba, ba za a girmama ta ba. Kana son a ga girman ka? Kana son a girmama ka? Ka girmama masu girma a wajen Allah, ka girmama maɗaukaka a wajen Allah. Kaji abin da Imam Shafi ya faɗa kenan. Ba zai ga girman ka, za a wulaƙanta ka, kaskanta ka, saboda baka ga girman masu girma ba. Ya ce sai isa nake girmama malamai na don neman in samu girmama a wajen Allah. Walan tukurama, ku ji fa, walan tukurama nafsul lati la tuhinuha. Duk zuciyar da ba a wulaƙanta ta ba, ba ta wulaƙanta da girmama bayin Allah ba, ba za a girmama ta ba. Wannan kaskantar da ita da ne, wa nake kaskantarwa? Ai ba fasikai ba, ba fajirai. Duk wanda ya je kaskantar da kansa ga fasikai fajirai ya wulaƙanta. Ga malamai nake kaskantar da ita. Malam, kun ji ladabi tsakaninka da malaminka, ga hina ne ma waya. Ladabin tsakaninka da kai da malaminka, an gane, ladabi na farko ga hina dan ga takaita ma. Suna da yawa waɗannan abubuwan, ka je ka duba su ta zakiratu sami'i wal mutakallimi bi adabi alimi wal muta'allimi. Ga je karanta ainihin akhlaqul, an gane ko, as-sami'i wal mutakallimi wal alimi, duk ya kawo su da yawan gaske. Nan Imamu ainihin wato Wahid Abdulsalam Bali tsakure ma kaɗan ya tsakuro ma don kasancewa lalle an gane girmama malami yana daga ladabi tsakaninka da kai da malami. In kana son Allah ya ɗaukaka kai girmama ka, lalle ne a ga girman malami wanda ake koyon karatu a wajensa. Ladabi na biyu, ala talibil ilimi, ala talibil ilimi, wajibi ne ga ɗalibin ilimi an yujilla shaykhahu, ya girmama malaminsa, ya girmama shaihinsa, wa yastura aibahu, ya ringa suturce aibinsa, wa ya da'uwa lahu, ya da'uwa zaka ce, wa ya da'uwa lahu, ya ringa ma addu'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, muna yin haka? Eh, a cikin sharhin littafin nan da yake gaban ku da nace duk mu takaita don mu abin da gaggawa mu kai kan karatun, ya kawo mana akwai kisoshi da yawa, akwai su a cikin wannan tazakiratu sami'i din 03 ne ya kawo. Ya ce yana daga ɗabi'o'in magabatanmu, ya ce akwai wani duk da zai tafi karatu wajen malaminsa sai ya tafi da wani abu a hanya ya yi sadaka da shi. In yi sadakan nan, an gane, sai ya ce Allah dan sadakan nan da na yi, Allahumma stur aiba shaihi anni wala tazhab barakata ilmihi minni. Kaji addu'ar da yake kenan. Duk sanda zai tafi koyon karatu sai ya tafi da dan wani abu a hannunsa ya yi sadaka, sai ya ce Allah ina kamun kafa da sadakan nan taka, sadakan nan da na yi, Allah ka suturce aibin shehi na ka dangane, Allah kar ka tafiyar da albarkar ilimin nan da nake koyo a wajensa. Dan yayin da kake ganin Malamin ka bayi da wata kima, bayi da wata martaba, kana ganin aibinsa har ma ka je ka yada aibinsa, ba za ka samu albarkar karatu ba. Ba za ka samu wallahi albarkar karatu ba ko musu kala zarra. Dan Allah ku duba wannan yanayi da muke ciki da wannan hali da muke ciki yanzu, yadda ainihin wato abokan karatu suke wulaƙanta malaminsu, kuma fafutuka wai su ga aibin malaminsu. Ɗalibin ilimi in ko nan ba munafiki ba ne, na Allah ne, da gaske yake yi, zai ga aibin malaminsa ya je ya tona kuwa? Zai rinka burin ya ga aibin malaminsa ya je ya tona? Wani malami da ni da shi muke shira irin wannan zamanin namu na irin waɗannan abubuwan da muke faruwa, yake cewa wallahi akwai wani ɗalibinsa da ya je cikin mutane wanda ba su da alaƙa, ba ma ɗaliban ilimin ba ne. Da ma wajen ɗaliban ilimin ya je watakila kaga da wani yaman nasiha ko kuma da wani ya ce a'a to ai ga koko, ya je ya samu jahilai wanda ba karatun suke zuwa ba, an gane su, ya same su ya ce ai ni daga yau na daina zuwa karatun malam wani. Me ya dalili? Ɗana ya rashin lafiya, wai bai je ya duba shi ba malamin. Ba fa shi ne ya rashin lafiya ba ma a takadiri. Ba fa shi ne ya rashin lafiyar ba. Kaddara shi kansa ya rashin lafiyar bai je ya duba shi ba, zai me? In ka daina zuwa karatun waye asara? Ba kai ka cutu ba? In ji Sufyan, an gane? Sufyan ibn Uyaynata. Sufyan ibn Uyaynata wata rana ya taba cewa da wani suke shirye da shi, an gane ko? Ya ce wane ya ce ya daina zuwa makarantarka saboda me? Saboda wani mummunar wani abu da ka taɓa mar, ka taɓa saba masa, ka taɓa ɓata masa rai. Ya ce shi kenan, ya ce ya daina zuwa. Sai ya ce to sai me? Shi ya asara. Cewa ya cutu? Ya ce shi ya asara. Haka Sufyanu bin Uyayna ta yi faɗa, shi ya yi wa kansa, shi ya asara. Allah kuna gane karatun? Kana ji faɗansa ne wai bai ji ya duba ba, amma wai ka ji annabi yana cewa babu wani abu da Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙauna irin uzuri, ko? Allah yana son uzuri, an gane? Saboda son uzuri, ina jin kwanan da muka hadisin ko malam ko? Saboda son uzuri Allah ya aiko mana annabawa, dan kada mu je ranar alkiyama mu ce ai Allah baka aiko mana annabawa ba. Allah yana son uzuri, sai sa Allah yana karɓar uzuri. Ake buƙatar tsakanin mumini da mumini ya ringa uzuri. Ka rasa wanda zaka uzuri sai malamin ka, ka sai ma uzuri. Wai dan haka wai ya daina zuwa makarantarsa saboda wai bai taba, kuma yake ban labari ya ce wallahi malam yaron nan bai fahimci addini ba, bai san sunna a duniya ba ma ya ta hanya ta. Ya ce wallahi bai fahimci addini ba ma gaba ɗaya sama da shekara wajen 20, ya ce ya ta hanya ta. Yana ce ni kuma da za ka samu yadda za ka isar da sako, ya ka ce ba daina zuwa karatun zai wajen ka ba, ka ce ya daina addinin ma mana, sunnar ma ya daina ta mana, tunda dai kai ka koya mar ko kuwa? Eh, na zai da ya kamar ka ce ai ba ma daina makaranta ya kamata yi ba, tunda ya zafafa ko sunnar ma ya daina mana, ko kuwa? Eh, addinin ma ya daina mana, ai abin da ya kamata yi kenan, tunda dai kai ka koya mar, kuma duk inda ya alwala kana da ladansa, ko duk inda ya sallah kana da ladansa, ya watsar mana ya koma dan kada ka samu wannan ladan, ko kuwa? Dan kada ka samu wannan ladan, ya watsar ya daina mana, tunda bakin ciki yake ba jan duba ɗansa ba da kiki. Allah kuna ganewa? To a yanzu muke samun irin waɗannan ɗaliban mala, a irin yanzu ne ake samun su mala, an gane ko? Wai ɗalibi ya rinka gaba da malamin sa, iyazu billahi, Allah ka tsare. Wa yastura aiba, haƙƙi ne, ladabi ne tsakaninka da kai da malaminka, in yi aibi ka suturta. To ka ji magabata mala, mina salafa suka ce magabata addu'a yake yi shi, ya Allahumma stur, an gane, aiba shaykhi anni. Daga ran da ka ce wai kaga aibin shehin ka, shedan sai ya rinka riya ma, ba za ka rinka ganin sa da kima ba, ba za ka ganin sa da daraja ba, da ɗaukaka. Shikenan karatun nan wataƙila kai ma sai ka watsar ko ka rinka mai wani wulakanci, ko ba haka ba ne? Kaga kenan sai ka zamo, shi yasa ya ce wala tazhab barakata ilmihi minni. Allah kakka tafiyar da albarkar ilimin nan da ka bani. Domin me? Shine kamar yadda na gaya ma yanzu abin da zai faru ga wancan da ya ce ya daina zuwa makarantar nan ko saboda me? Saboda ainihin ba je an duba ɗalibin ɗansa ba ko me zai faru? Ba albarkar ilimin ne zai tafi gare shi, sai kaga duk wata ibada da ta kamata a yi biyayya ga Allah din sai ya daina. Yanzu in ya ba Allah albarkan me albarkacin ilimin da ya je ɗauko a wannan malamin? Malam ba shine ya ringa yawatar da abin da ya ji daga wajen malamin ba ko?
Annabi yayya ga Allah ko na hadisan annabi da yaji sai ya daina, da Allah albarka ba ta tafi ba, haka zai je wa Allah zero, haka zai je wa Allah asararre mala. Ai yau ka ji magana daga wajen malamin ka, ka ɗauka hadisi ka ji ka aiwatar, shine albarkar da ka samu wajensa. To kana kane ma kallon wani gani gani, ka ne ma kallon wani makiyinka, ka ne ma za ka ɗau maganarsa. Wa iyazu billahi. Lalle ai fafutuka a kula, ya ku bayan Allah, ya ku abokaina, ku kula, ya ku ƴan uwana, ku kula da irin waɗannan abubuwan. Yanzu mun wayi gari, ina fata an gane, irin waɗannan ɗaliban masu zuwa su ci mutuncin malamin su ma, kuma ba su buɗe ido ba. Wallahi akwai wani babban malamin mu ma da ya taɓa ban labari, yake ban labarin wani, ya ce billahi allazi komai da ka sani, shi ma kai gaya mai, ya ce wallahi komai da ka sani a wajensa, a wajensa, ya ce a wajena ya koyi karatu. Amma aka yi tafiye je yana cin mutuncinsa duk inda ya zauna. Ƙarshe har ya je wajen wani babban malamin mai ce ma ya dan boko haramun ne, wai malamin nasa ne dan Boko Haram. Ce da ya je yake ce ai malam sun ce da kaya kai wa dan boko haramun ne. Sai ya ce malam ai dan boko haramun ba wanda ya sai ce ma dan boko haramun. Hujjar da ya fara ba malamin kenan. Ya ce ai ƙasar nan abin da aka gina akai yanzu saboda tsabagen tsoro, in ga dan boko haramun baka ci dan boko haramun ne, saboda harbe ka zai. Ko duk wanda ka dace da shi dan boko haramun ne, ana nuna shi ana cewa wallahi ƙarya yake mu ba dan boko haramun ba ne. Dan boko haramun sayawa ake, shuru ake yi. Haka ne malam Aminu, ko ba haka ba ne? Shuru ake yi, ba a fade, saboda an ba da zai wulwulo ya zagayo ya kashe ka. Ce duk wanda ka dace haka, kazafi, sharri kala kala, ina albarkar karatu ya tafi. Allah ka tsare mu, Allah ya kare mu. Ladabi na uku da za ka yi wa babban malaminka, shehinka da kake ɗauka karatu a wajensa, ala talibul ilimi, wajibi ne ga ɗalibin ilimi Allah ya haɗi ba shaykhahu, kada ya ringa yi wa shehinsa magana bi ismihi, da sunansa. Cewa ne za ka yi magana da shehinka ka kama sunansa, ka ce wane. Wala ya zakuruhu fi gaibatihi, kada ka ringa ambatan sunan malaminka yayin da malaminka baya nan, illa maqarunan, sai ka gwama ambatansa bima yushiru tauqiruhu, da abin da yake nuna kana jin nauyinsa. Amma ba wane a gaban jama'a ka rinka ka faɗi sunan malamin ka gatsal gatsar, an gane ko, ka ce a Abdallah, Zakari, Abubakar, ka gama sunansa gatsal gatsal, sai ka hada da wani abu da yake nuna kana jin nauyinsa, kana ganin girmansa. Ka kaulihi, kamar ka ce qala shaykhu. Haka duk magabata suke ko malamin mu ya ce, shehi ya ce, ko sunansa nan ba za ka faɗa ba, ba za faɗin sunansa, an san malamin ka. Au ko kuma ka ce qala shaykhuna hafizahullah. Duk ɗaliban Albani haka ne suna ce mar qala shaykhuna hafizahullah, malamin mu ya faɗa. Muna karantawa a littafai za ga duk ɗaliban Albani wallahi ga suke ce Albani qala, kaga sun ladabtu da irin wannan ladabin. Qala shaykhuna hafizahullah, qala ustazuna, gashi nan, aw qala la ustazu, wa hakaza. Wannan yana daga ladabi tsakaninka da malaminka, ko a gabansa ne ko ba a gabansa ne, kar ka ringa ambatan sunansa gatsal gatsal. Baya nan kada ka ringa amba wane ne ya gaya mana, a wajen wane ne da muka je karatu wajensa. A ƙarya kake, billahi zai ba ɗalibin ilimi ne gaske ba, ƙarya yake wallahi, munafiki ne. An gane, sai ka ji nauyin sa ka ce a qala shehuna hafizahullah, qala ustazuna, qala shehuwa ne. Wannan yana daga ladabi tsakaninka da malaminka in kana son ka samu albarkar rayuwa, albarkar karatun. Ladabi na huɗu, wa ala talibi, lallai ne wajibi ne ga ɗalibin ilimi an yasbira, ya jure, ya ringa haƙuri, ala jafawatin, akan wata wato rigima da ta faru, wata ainihin wato rashin jituwa da ta faru, ta hadusu da ta faru, min shaihihi, daga shehinsa. Duk wata rigima, duk wani ainihin wato wata mummunar ɗabi'a, ko kuma wani ainihin rashin ainihin wato mummunan lafazi, mummunan kalma, an gane, da zai faru tsakaninka da kai da shehinka, wajibi ne ka yi haƙuri tsakaninka da kai da wannan shehin. Aw su'i khuluqin, ko wata mummunar ɗabi'a da shi malamin ya ainihin gwada ma. Ka karanta ta zakiratul ainihin sami ɗin nan wal mutakallimi, ya jero misalai na manya-manyan malamai malam da ya faru tsakanin manya-manyan malamai malam.
Gane yanzu yanzu nan mun yi dai, yanzu sai ka ce kamar jafawa ce. An gane, ɗalibi ya zo ɗaukar karatu, malam ya tsaya, baka ce da shi zauna ba, ko ba haka ba ne ko? Bai kuma tun daga la'asar har la'asar, tun daga la'asar har magariba ko? Haka ya ce ko dan zauna mana ko? Amma ya ce su zauna, gobe su ce a to wannan malamin mun daina zuwa karatu wajensa saboda baya karrama mu, baya girmama mu. Duk wani abu da malamin ka zai nuna ma na wata mummunar ɗabi'a, ka jure, ka yi haƙuri a kai, ka je ka ci gaba da karatun. Wala yasudduhu zalika an mulazamatihi, kada hakan ya ainihin hana shi lazamtar malaminsa. Kamar wancan daƙiƙin ɗalibin da ya ce wai ba je an duba ɗansa ba, ba zai ƙara zuwa ba. To ai jafawa ce. Kaddara ma malamin da gangan yayi, da gayya yayi, duk in kun yi rashin lafiya baya zuwa ya duba ku, kai ɗin ma ba ma ɗanka ba. Mai da malamin yake gamin ya ce kuma billahi allazi ɗana har an kwantar da shi a asibiti bai taɓa zuwa ya duba shi ba. To shi ma ba rama yayi ba, misali kaddara ba rama yayi ba, kai ne a haƙu da ka je ka duba shi, ka duba 'ya'yan nasa, amma shi ba haƙu ba ne ya je ya duba ka ɗin. To sai aka samu a'a ya je ya duba ka, yayi daidai ko ba ya kamanta ba, sai aka ce yayi jafawa. Shine abin da nake nufi, jafawa. Akwai malamin da yake da kakkausar ɗabi'a ko? Akwai malamin da yake da kakkausar ainihin wato mu'amala, bai da mu'amala mai kyau, yana da karatu, ka je ka ɗau karatun nan, kai ka ci gaba da kyautata masa, kai ka ci gaba da yi masa kyakkyawar mu'amala. Shi dan bai ma mu'amala ba, karka ce daga yau na daina zuwa. Bal ya taziru ilaihi, an zo wajen kai ma uzuri. Yanzu baya ganin wannan malamin nasa, baya ba mamaki ya manta da ɗalibin nasa, ɗan nasa ba da lafiya, ya sha'afa sha'anin rayuwa, sha'anin abubuwan rayuwa. Kai ɗin nan ma dan ba ji an duba ka ba, dan me ba za ka yi malamin ka uzuri ba? Ma malamin ka ba, abokinka, dan uwanka musulmi, kai ma uzuri. Wani wataƙila ya manta sai sa bai zo ya duba ni ba, ko ba haka ba ne? Ba uzuri ba ne. Gashi nan ina jin yana daga ladabin zamantakewa da yan uwa ma, ballantana malamin ka ka kasa mar kai tunda kaga malam bai zo ba, wataƙila ya sha'afa, ya manta, an gane wasu abubuwa ne suka je hankalinsa, abubuwa duka ko uzuri. Wai bal ya'tazuru ilaihi wa yaj'alu al-utuba alaihi, ka rinka ɗauko laifin kana ɗorawa kanka, kace da yadda aka yi na bata malam ne, shine al-utuba. Ka rinka koma kana zargin kanka, kana yawa kanka faɗa, tunda kaga malam bai zo ba, tunda kaga malam bai mun kaza ba, tunda kaga malam wataƙila cin kunun da ya mun, wataƙila ni na ga kullun cin kunu yake, in naje makarantar ma baya saurara ta, kaza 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 kaza. Ka jure, ka haƙura, ka jure. Duk malam haƙuri ya garin gayi. Ba na mantawa malam, a garin nan na yi yawon karatu, na rantse da Allah ina yawo malam, a ƙasa a keke na, a ƙasa aka ringa man garin ga yawo. Wallahi akwai inda in ka je kana karatun sai an zo kanka ya malamin ya ce bismillah wane, bismillah wane, kai ya tsallake ka, gobe ka ce ka daina zuwa. Billahi allazi an sha yin haka ya fa ya riga. Sai an zo kanka kawai ya ce malam bismillah, bismillah wane, ko da ka fara kana yin su ɗaya ɗaya dakata haka ya isa, bismillah wane, malam ya za ka yi? Sai ka ce a daga a ni malam baya son ka. Billahi allazi in mu ne yanzu daina zuwa zami, ya tsane ni ko ya guje ni, ko ba haka ba ne ko? Amma wallahi wallahi an yaka ya fa yarga. Sai an zo kanka ya ce bismillah wane, bismillah wane, kawai sai a share ka. Sai ka ce malam me yasa ko da ka tashi gobe sai ka daina zuwa, ko kuma dai kare su ɗira biyu wancan kuwa Allah sai ya shafe guda. Na rantse da Allah ya tattayi ya tattayi har agaji, amma shi da yayi su dara ɗaya su dara biyu sai ya ce yayi sa haka bismillah wani. Kudin Laraba ne baya bayarwa. An gane? To an zo an kife su, an zaunar da su, basir ya dame su, an gane da kyau ko su ta ciwon kafa, su ta ciwon baya malam, an gane wuni guda ba inda yake zuwa, amma ba za ku ringa dan ba da kuɗin Laraba ba. Dan Allah ba dole ya ce wani bismillah ba shi da yake kawowa? Dan Allah ba dole ya ce bismillah tsallake, kai ma an kai nazari ka dinga dan ajiyewa. A Fudailu bin Dukainin, Fudailu haddathana al-Fudailu, ba ga shi nan a Buhari ba. Da wahala a karanta Buhari hadisi biyar goma ba a ce haddathana al-Fudailu ba bin Dukainin. An gane ko malamin Imam Buhari ne, amma duk wanda zai je ɗauka karatu a wajensa sai ka ajiye maka kuɗi. Ba kuma inda aka ce ba za ka karɓa hadisinsa ba saboda yana karɓar kuɗi. Ka karanta tarihinsa, ka karanta abin da malamai suka faɗa. Suka ce ba inda kuma aka ce a dalili ina da mata da ga 'ya'ya, kuma an zo an tirke shi ba inda yake zuwa. Ya ce to duk wanda zai zo ya koyi karatu ne ya kawo min abinci ko ya kawo min kuɗin abinci, in ba ka ba yawan watsar da karatun tattara tafiya ta ni man tafi nema ba shi kenan ba, an rasa karatun.
Sai ka zo ka ajiye 200 ne ya yanka, 300 ne ya yanka, sai ka ajiye sannan zai baka hadisi. Ba inda malamai da malamai sai kana karɓa hadisinsa saboda yana karɓar kuɗi. Bukatarsa aka lura da ita, yanayin aka lura da shi. An gane da kyau ko? Eh, an gane ko? Ka karanta haka suka ce. Ka ina nan manya-manyan malamai gashi nan Fudailu bin Dukainin zaka ji an ce. An gane da shi da wani masu biyu ne malaman Imam Bukhari din, shi ma haka. An gane duk ɗalibin da zai je karatu wajen sai ya ajiye mar. Yana ku ajiye su malam ba komai. An gane in ya ce malam bismillah daga kai ba ya gano ba, ka ɗau haska, ka ɗau haske, ko ba haka ba ne? To duk irin wannan yake ce jafawatin ne. An gane gashi nan haddasana ko, an gane ko Ibnu Miskinin ko ya ce qira'atan alaihi, ko ba haka yake cewa ba Imamun Nasa'i, ko ba haka ba ne? Eh, Imamun Nasa'i ba muna karanta ba haddasana al-miskinu ko qira'atan alaihi ko ka gani? Eh, wa ana asma'u, sai dai ya mallaba wallahi, amma bai isa ya shiga makarantarsa ba, ce ai kada ya ƙara zuwa. Shikenan ba sai shikenan sai dai na zuwa ce ga malamai nan dubunnai a garin tafi mana, ce ai kada ya ƙara zuwa makarantarsa. Haka ya ce da Imamun Nasa'i, kada ka ƙara shigo mun makaranta. Ya shigo ce kada ka ƙara, sai ka ce jafautin ne wannan malamin ya tsane ni, daga yau na daina zuwa. Wallahi ya dawo sai ya tsaya daga waje, tunda dama yana ɗagawa, haddasana wane, haddasana wane, har a ɗaga har ya kawo inda zai ji. Sai sa duk inda ka karanta Imamun Nasa'i zaka je na ce haddasana, an gane ko, almiskinu qira'atan alaihi wa ana asma'u, karantowa ake ni kuma ina ji, laba yake mar har gara duk karatun gashi nan laba yake mar, ya daina zuwa mana. In ya mara wata aiko jafawatin ya mara aiko, ya ce ya shigo ce kai ka ƙara zuwa makaranta ta, ya ce na daina zuwa, amma da ya san dai zai kare ci gaba da zuwa mala. Na fata an gane, kar ka yadda. Fa inna zalika, kana ji idan kana nema wa malamin ka uzuri kuma kana mai da laifin kanka, kana cewa kai ai ina jin malam ni ne jawo kaina fa kaza kaza, to fa inna zalika abqa li muwaddati shayhihi, hakan shi zai wanzatar da ƙaunar da malamin ka yake ma. In ba gaba ya gaba ta shiga, an gane, ya daina san ka saboda ka kima uzuri, ka fito ma wai ka jima wai fito na fito yake ma da malamin nasa, yana gaba da shi. Wa hafazu liqalbihi, hakan shi zai sa zuciyar malamin ka ta kiyaye kaga ya damu da kai. Wa anfa'u, kuma hakan shine mafi amfanuwa li ɗalibi, ga kai ɗalibin, fi duniyahu wa akhiratihi, duniya ka da lahira ka shine zaka amfana wallahi. In baka ba kai asara, ka cutu tun daga duniya har aje lahira. Allah ya danke ka, ka wulaƙanta malaminka, ka tozartar da malaminka, Allah ya tsare. Wa qad qila, ya ce tuni baura an faɗa an ce mallami yasbir, wanda duk bai haƙuri ba, ala zulli ta'allumi, akan kaskanci na wula na neman karatu. Duk wanda zai nemi karatu wallahi sai ya gamu da kaskanci. Duk wanda bai yi haƙuri akan kaskanci na koyan karatu ba, ko kaskancin na wahalar tafiya ma, na wahalar rayuwa, na yunwa, ko ka je wajen malamin dole sai ka daure, an gane, ko ya wulaƙanta kama, in ba ka yi haƙuri akan haka ba, to baƙi ya umruhu, zai wanzu ko tsawon rayuwarsa fi imayatil jahali, a duhun jahilcinsa. Inda ba za ka daure wa kaskancin neman karatu ba, za ka mutu a cikin jahilci, za ka mutu cikin makanta ta jahilci. Shine imaya, fi imayatil jahali, a makanta ta jahilci. Waman sabara alaihi, wanda ya jure akan wulakanci da kaskanci na koyon karatu, ala amruhu, al'amarinsa zai koma ila izzi duniya wal akhirah, wallahi zai ɗaukaka duniya da lahira. Wataran ina sai dai ka ringa ba da labarin kaskancin da ka gama da shi, wulakancin da ka gama da shi a yayin neman karatu, wajen wane, wajen kaza, wajen kaza, wajen kaza. Amma in ka ga ɗaukakar da Allah zai rinka yi ma duniya lahira, sai kai mamaki. Amma ya kai wancan haƙurin, a ni ba zan haƙura a wulaƙanta ni ba, ba zan haƙura kaskanta ni ba, a wallahi ba zan jure ba. Gashi nan kuwa wani wulakanci malaman suke muku, wani kaskanta ka malamin ka zai ma. A yanzu wani malamin ka ne yanzu zai wulaƙanta ka, da ake lallaba ku ku zo ku yi karatun ma, ana gane, da ake lallaba ku ake bin ku har kwararo kwararo har unguwannin ku, wani wulaƙanta ka zai yi? Haka ce wani malamin ka ya wulaƙanta ka, ka daina zuwa. Ina ba ta an gane ko wani asara an ban da kai. Da Allah kuna ganewa da kyau. Isbir ala marril jafa'i min muallimin fa inna rusukhal ilmi fi nafaratihi wa man lam yazuq murra ta'allumi sa'atan tajarra'a zullal jahli dula hayatihi.
Wa man fatahu ta'limu waqta shababihi fakabbir alaihi arba'an liwafatihi. Kaji ko? Ai can sai isbir, kai haƙuri, ala marril jafa, akan ɗacin wulakanci da aka yi ma, min mu'allimin, daga malaminka. Wani babban malami, malam ya taba zuwa garin nan, ina jin Albani ne ma dai na Zaria fa. Mun taba raka shi waje wani babban malami a garin nan, ba zan faɗi sunansa ba, shi na faɗi sunan dai Albanin. Wani babban malami, kaga Albani dai ya zo garin nan, muka raka shi waje wani babban malami a garin nan, kawai ziyara zai mara, ziyara za shi wajensa, da bakin sa ya gaya mana, wallahi bai taɓa karatu a wajensa, mun ma mun sani. Amma da muka je, in kaga irin wulakancin da ya mara mu a sannan koma gefe guda muka yi, muna ta raɗaɗin zuciya, muna raɗaɗin zuciya, muna cewa da mu ne ba za mu jure ba. Wallahi da gaske nake ba. Gari gari tun daga Zaria ya zo wajensa. Da Allah ba an shimfiɗa mata dadduma ba ko? Ba an shimfiɗa mata kafeta ba ko? Haddasa abinci da su menene da su ruwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, zuwa ya tsaya a jikin motarsa kawai a tsakiyar rana, ya jingina da ita, shi kuma ya je ya tsaya, sai da suka yi awa 1.5 a rana tana surfar su. Ni na je na ce a kar maka hukumullahu, ga dadduma nan wajen a inuwa, ku zo ku zauna mana. Sai ya ce a billahi zai kai ce baba karatu bai zo wajensa ba, ziyara ya zo masa. To duk irin wannan shine jafa'i, sai ka hakura ka manta kawai. Dan wani tsokaci wanda ba zan iya faɗa tsokacin ba. Allah ka datar da mu. Da Allah yana ganewa irin wannan jafa'in, sai ka jure, ka yi haƙuri, sai ka ki ɗauka. To amma ka tafi shine jafa'in a nan wajen, ka ci kai malam, malam wani ya wulaƙanta ne ko ba haka ba ne? Tunda naje ara ne ban da ma malam, an gane ko haka na ɗauka tun nan yi haƙuri, gobe ma koma. Fa inna rusuhal ilmi, domin duk inda kaga ilimi ya tabbata, ina fata an gane, fi na faratihi, sai ka bi shi yana gudu. Haka kawai Allah zai rinka jarraba ka da yadda an gane idan ka bi ta wannan jarrabar ba za ka sami ilimi ba. Me ya ma'anar na farati? Shine irin wannan kaskancin da wulakancin da shi malamin zai ma. Kamar da na gaya muku, dan Allah, dan girman Allah, wani wulaƙanta ko malamai suke a zamanin yanzu? Wani wulakanci malamai suke ma yanzu? Billahi allazi, ka karanta tarihin malaman da ka gani, da gayya suke masa ga za ka iya jurewa ko ba za ka iya jurewa ba, gani da gaske kai ko ba da gaske kai ba. Ina fata an gane. Eh, mun ji labarin wani malami a garin nan, shi ma an gane, tun kafin mu zo duniya ma malamin nan sai ya mutu. An gane, aka ce wata rana kawai an gama karatu sai ya ce shadda ta cika, da Allah ku kwashe kun shadda dantawa. Shadda ba masu kwashe ake kira su kwashe ba. Ce billahi da aka suka tube, suka farke ta, suka kwashe, guduwa duk za mu yanzu. Ganin ma ya ce malam ai haƙuri da gobe mun zo mu ɗanyi, shi kenan ba wanda zaka gani ko malami ne ba wanda zaka gani ko. Amma aka ce billahi zaka sa kwashe masa, kwashe masa da Allah jarraba sai yake so yi. Amma yanzu akwai wanda zai ce da Allah share mun nan ƙofar gidan ma ko kwashe mun kwatan nan. Eh, balantana ma sai na ta cika kwashe sai a malam bari mu tattara kuɗi, akwai masu kwasar, a'a ku nake so ku kwashe. Da Allah kuna gane karatun nan da kyau. To lalle in kana son ilimi ya tabbata, to sai kana bin sa yana gudu. Shine ana zuwa da na farat, irin waɗannan abubuwan da za a zungur zuciyarka, sai ka ji kurin daga nan Allah da ni na daina zuwa makarantar nan, kai kaiwa kanka. Wa man lam yazuq, malam ya ce wanda bai ɗanɗani murra ta'allumi, ɗacin koyon karatu ba, sa'atan, daidai da awa ɗaya bai taɓa ɗanɗana ba, to tajarra'a zullal jahli, zai kwankwaɗi ba ɗanɗana ba, ai ɗanɗano haka ake a ɗanɗana, ko da ɗanɗana baka taɓa yi ba, to tajarra'a kwankwada kuma ai yafi ɗanɗana, zai kwankwaɗi ƙasƙanci na jahilci ɗula hayatihi, tsawon rayuwarsa, tsawon rayuwarsa haka zai ta fama da jahilci malam, tawauta tawauta, ƙarshe bige da cin mutuncin annabin Allah.
Kamar mu namu na kamar sa tazarra'a.
Ta me?
Tazarra'a.
Tazarra'a, tajarra'a, duk ma'anarsu ɗaya. Da tajarra'a akwai inda ya samu zaira ko ya yi maɗugo ya ce tajazza'a ko tazarra'a ko Bizayi ko? Eh, duk ɗaya ne, tajarra'a da tazarra'a. Ina fata an gane, zai kwankwaɗi zullal jahili, kaskance na jahilci, dula hayatihi, har ya mutu mala. Wallahi da jahilcinsa zai mutu, tunda inda za ka yi karatu wallahi ka kaskanta. Dan ko zama da za ka yi a gabansa ka gurfa ne, ka durƙusa, ba kaskanci ba ne? An gane? Dole ka zauna ka gurfa ne ko ba kaskanci ba ne? Wa man fatahu ta'limu, kaga wanda koyan ilimi na addinin Allah ya tsere masa waqata shababihi, lokacin da yake da kuruciya bai je yayi karatu ba, fa kabbira alai, kawai ka zabga makabbara arba'an guda huɗu, matacce ne ai. Lewa fatihi, tuni ya mutu, bakin jahili ne. An gane? Sai malam ya ce amma duk da haka, lakin la ya'as, duk da haka dan an ce ma kana kuruciya ko duk wanda ya tsere ma sai kaga ka tsere yanzu din ma baka je kayi karatu ba guruciyarka, ka kaɗe bai Kano je ka ne ka kaɗe bai haso ta baka je ka nemi ilimin hatta ba da sittina, ko da bayan shekara 60 ne je ka nemi karatu malam. Domin fali an ya muta, ka mutu ɗalibu ilimin, yana mai neman ilimi, a cewa ɗalibin ilimi ne, khairun, shi ya fi alheri gare shi, min an ya muta, da ya mutu jahilan, jahili, mufridan, gangariyan jahili. Ka mutu kana gangariyan jahili mala, wanda ka mutu kana mai neman ilimi, ko da ka yi shekara 60 ka mutu kana mai neman ilimi. Ga bawan Allancin da nake an goshi, babansa ai ya mutu yana neman karatu, dattijo ne babansa, malami ne, koyarwa yake yi, yana zama ya koyar, amma kullum ya gani da littafansa niki niki, nan san shi baban bawan Allah can ne, niki niki littafansa haka yana yawo wajen 60 din 70, amma yana neman karatu. Ba ka ce ai na gama koyon karatu ba, sai ka zauna kawai. Ko da shekarun ƙuruciyar sun tsere ma, ka je ka nemi karatu, amma ka sani kana da ƙuruciya ake fara neman karatu. Na koma sama. Na biyar, ladabi na biyar tsakaninka da ainihin malaminka, wal ya hazar ɗalibul ilmi, lallai ɗalibin ilimi ya kiyayi ashaddal hazari, mafi tsananin kiyaya, ya kiyayi kai ɗalibin ilimi ya kiyayi an yi mariya ustazahu, wai ringa musu da malaminsa, an yi mariya ustazahu, ya ringa musu da malaminsa. Fa innal mira'a, domin jayayya da musu, sharrun kulluhu, sharri ne ma baki ɗaya, yana daga cikin mummunan ɗabi'ar zuciya. Ba mun yi wannan ba a cikin mufsidatul qulubi, al mira'u wal jidalu, ga kowa ma haramun ne kace zaka rinka yin jayayya ballantana da malaminka. To kuma wa huwa, kai gaba ɗayan jayayya ma sharri ce ga kowa, amma kuma wa huwa ma a shaihihi, ka ce za ka yi jayayya da shehinka, wa ƙuduwatihi, abun koyinka, aqabahu, ya humuni. Jayayya da shehinka kuma ya humuni, shine fa shehinka, shine abun koyinka, ya humuni. Wa huwa sababun, jayayya da malaminka sababi ne lil hirmani min kasirin min ilmi, zai haramta ma mafi yawan samun ilimi, mafi yawan samun ilimi wallahi ba za ka samu ba. Ka ja garin jayayya da malaminka, shikenan Allah zai tsine ma albarka ya kore ka, mafi yawan ilimi wallahi ba za ka samu ba. An gane? Eh, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Qala Maimun bin Mihrana, ɗaya daga cikin wasu manyan manyan malamai ne. Maimun bin Mihrana rahimahullahu ya ce, la tumari man huwa a'lamu minka, kakkai jayayya da wanda ya fi ka ilimi. Kana koyon karatu a wajensa ya fi ka ilimi, ka ce zaka ja da shi. Fa in fa'alta, in har ka ce za ka yi jayayya da malaminka, hazzana anka ilmahu, sai ya tsare ma iliminsa. Hazzana min al-khizana, sai ya tsare ma iliminsa, zai ƙara baka ilimi tun da kai mai jayayya ne. Ba kai ba samun karatun shikenan, kuma duk inda ka je kai jayayya, ina ilimi? Ba kai ba ilimi mai kyau. Walam tadurruhu shay'an, wala ba za ka cutar da malamin da kame ba, dan bai baka ba, akwai bayan Allah da dama da zai ba su, akwai bayan Allah da dama da za su ɗau karatun su amfana da shi. Kai dan ka zo kai jayayya yake nan sai ya kwange ilimin ya daina baka. Wa ya cutu? Shi ba zai cutu da kame ba, kai ne ka cutu. Walam tadurruhu shay'an, ba wani abu da zai cutar da shi. Wa an Zuhuri, an karbo daga Imamu Zuhuri, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai da ya ɗau karatu a wajen sahabbai. Rahimahullahu qala, ya ce kana Salamatu, wani Salamatu, wani ɗalibin mu ne, wani abokin karatun mu ne, Salamatu yumari Ibnu Abbasin, yake jayayya da Ibnu Abbasin. An gane? Fahurrima bizalika ilman kathiran, sababin haka aka haramta maka karatu mai yawa. Ibnu Abbasin yake ja da shi in yanje makaranta, in je Imamu Zuhuri ya ce abokin karatun mu ne.
Mun je makaranta, don haka aka haramta masa samun karatu mai yawa mai albarka. Ladabi na shida tsakaninka da ainihin malaminka, wa idza nabbahahu shaykhu an ala daqiqatin min adabin, idan malaminka, idan shehinka ya faɗakar da kai, an gane, wata siririyar ladabi, wani ladabi, ɓoyayyen ladabi wanda kai kanka baka gano wannan ladabin ba, daga cikin ladiba na rayuwa ko ladiba na addini ko ladiban zamantakewar rayuwa, wani siririn karatu, wani karatu mai zurfi ya faɗakar da kai shi, auna qisatin sadarat minhu, ko kuma wata tawaya da ta bayyana daga gare ka, sai malamin ka yake faɗakar da kai akai wannan mummunan ɗabi'ar da ta bayyana daga gare ka. Wa kana ya'rifuha min qablu, kai kuma da man can kai a matsayinka na ɗalibinsa ka san wannan ladabin, ka san wannan karatun da ya zo ma da shi, yake so ya nusatar da kai karatun nan, yake so ya sanar da kai wannan karatun. Fala yuzhiru, to kakka yadda ka bayyana annahu kana arifan biha, kakka nuna ma mala ai tun na san wannan ne, malam tun kafin ka san wannan, ai ni tun na san wannan masalar, ai wannan ladabin, ai wannan hukuncin, wannan masalar, malam tun na santa. Karka yadda ka bayyana malamin ka santa tun talatale. Wa gafala anha kana arifan biha, wa gafala anha, kada ka ce ai ka santa tuni. Wa gafala anha, an gane ko, a malamin ne wato bai sani ba. Bal ya shukuru shaiha, so ake ka gode wa malamin nan ala ifadatihi zalika. Kai malam na gode wannan fa'ida, ai ban taba sanin ta ba. Kai wannan fa'ida malam ka girmama ta. Wa atina'ihi bi amrihi, ka kula da damuwar da malam ya ma, ya nusatar da kai wani ladabi wanda baka gano shi ba, ya nusatar da kai wata masala wanda baka gano ta ba, ya nusatar da kai wata ɗabi'a wata ta waya ce a gare ka. Ka girmama malaminka, kar ka nuna ma ai malam na sani, na sani ko wannan masalar na santa. Gode wa malaminka, haka ake so. Wannan ma a kula da shi, ladabi ne. Ba ka nuna ka sani ba, to Allah da ko duk matsala sai ya daina baka ba, sai ya daina zarar da kai. Ladabi na bakwai tsakaninka da malaminka. Iza ja'a ɗalibu, idan ɗalibi ya zo wajen malaminsa, fa'al fashaiha, sai ka tadda malaminka shehinka na'imin yana bacci, ko a makaranta a kwance, ko a masallaci a kwance kafin ɗalibai su zo, ko ina cikin gidansa ma yana bacci. Fala yanbaghi lahu, bai kamata ga ɗalibi ba, an yasta'zina alaihi, ka nemi izinin wai zaka shiga, ka ce a taso ma shi, ba a taso shi dan ka zo ɗauka karatu. Ana ji fa? Bal ya jalisu, ka zauna, ya zauna, yantazuru istiqazahu, ya zauna yana sauraron farkawan malaminsa, aw yansarifu insha'a, ko kuma ka tafi in kaso, ko dai ka zauna in za ka saurara, ko kuma ka tafi ka kawo wani jiban ka dawo, amma kar ka ce a tashi malam, ko ka zo, eh duk zai baka labari, duk gashi nan zai baka labari. Ina fatan an gane, duk zai baka labari. Kar ka yi ka kawo ka tafi ko ka zauna, a'a sai ka zauna ka ta buɗe takarda kararararara wai dan ya farka, kararararara yake ta buge buge wai dan ya farka. Allah ya tsare. Kana Abdullahi bin Abbas, ga wannan labarin naka, Abdullahi dan Abbas shi yake ba mu labari radiyallahu anhuma, ya ce kana yabluguni alhadithu, wani hadisi yakan samu nakan ji labarin anar rajuli, in ji wani malami ina da wani hadisi da ban taba jin sa ba. Fati babahu, ya ce sai in tattake in tafi ƙofar gidan wannan malamin, wa huwa qa'ilun, sai in same shi yana qailula, gashi can min alqailulati, qa'ilun ai daga qala yaqulu shine faɗi kenan, qala yaqilu qailula kenan. Malam ku dinga ganewa, na sha gaya muku wannan karatun, sai yasa ilimin sarfi yana da muhimmanci. Duk babi idan ya bambanta malam, ma'ana tana bambanta. Ba qala yaqulu min babin nasara yansuru, qala yaqilu min babin me daraba yadribu, ma'ana ta bambanta. Can ba cewa kai nasara ya taimako ba, yana taimako, nan ka ce ya dakar yana dukansa. Yadda babi ya bambanta ma'ana tana bambanta. Qala yaqulu qaulan kenan shine masdarin sa, an gane ko? Qala yaqilu sai ka ce qailulatan shine masdarin sa, qailula kenan. Wahum qailuna, ga hina qur'ani ma Wahum qa'iluna, suna masu baccin kailula. Allah ya sauka musu da azaba da bala'i. Wahum qa'iluna, sai ka ce suna masu faɗi, suna masu baccin kailula. Idan ya je ya ce sai in je in tadda shi yana kailula, yana baccin kailula. Fa atawassadu radai, sai in nannaɗe bargona, sai in matashi da shi in kwanta ni ma ala babihi, sai in kwanta a ƙofar gidan wannan babban malamin nawa. Tasafrihu alayya, iska tana fa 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 fa, tana ta ainihin wato tana ta ɗauke min shi hijabin, tana ta fatattaka ni. Minat turabi, iska ta tawazo min ƙasa. Kasan irin iskar can Saudiya, an gane kura za ga ta ɗauko, kamar yanzu ka zauna a waje ana irin iskar nan, an kwanta iska ta ɗebo ƙasa tana ta sheƙa min a kaina. Fa ya kharju, sai babban malamin nan nawa ya fito. Fa ya kulu, sai ci kai ya bana ammi rasulullahi, ya dan ammin annabi, inda suke ganin girman dangin annabi. Ma ja'a bika lafiya, me ka zo? Ala arsalta ilayya fa'ati ka, dan me ba za ka aika min nin zo ba? Girman annabi, dangin annabi ya cancanta a girmama shi saboda girman annabi. In an dan ammin annabi idan ya aiko ya ce yana son ganin ka, guje za ka tafi. Me ya dalili? Soyayyar annabi. Ba ka aika ka ce in zo ba. Faƙulu, sai in ce da shi ana haƙu, ani na fi cancanta in zo. Ana haƙu an atiyaka, ani na fi cancanta in zo. Domin me? Domin nema na zo yi, ilimi na zo nema. Ilimi kuwa zuwa ake ba zuwan mar ake ba. Kai za ka je ka je in kana son ilimi ya samu albarka. Fa sa'aluhu, a nan sai in tambayar da nake so in yi anal hadisi akan wannan hadisin. Kaji ya tashe shi? Shine ladabin. Ya tashe shi malamai? Ba a tashin malami malam. Ladabi na nawa? Na takwas. Wayan bagi li ɗalibin ilimi, ya kamata ga mai neman ilimi an ya ta'addaba, to kuma ya rinka ladabi a sana'ar darsa a lokacin da ake ba da karatun. Fala ya sabiqu shayha bi sharhin, kada bi sharhi mas'alatin, kada ya rinka riga babban malamin nasa, shehin nasa da yin sharhin wata mas'ala. Ai ana samu yanzu wani dalibi kafin kai sharhi kana jawo ta yana ƙoƙarin ai a kaga ai kaza kaza kenan, ai kaza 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 kaza, ka dinga ganin kamar ya bi ga iya bayani ma. Kafin malamin ya bayani shi ya fara bayani. Wannan rashin ladabi ne. Kada ka yadda. Au jawabi su'alin, ko kuma ya ringa rigan malamin nasa wajen ba da amsa. An yi tambaya, kafin malamin ya buɗe baki ya ba da amsa, ai amsar ita ce kaza, ita ce kaza, ita ce kaza. Malam ba za ka yi albarka ba. Kar ka yadda ka ringa yi. Wala ya kafuru min al'abathi, kada ya yawaita wasa a gaban malami. A makaranta, ana makaranta ya ringa wasa. Ana karatu yanzu na sha gani wallahi ga yana ta chatting, ya ɗauko ya saba abin da ya damar. Wannan ba rashin ladabi ba ne malam. To kai tafiyar ka mana, chatting ne ya dame ka, dan me zaka zo? Dan me zaka zo? Ka zo makaranta ko da yake ana qiyamul layli a azumi, ana qiyamul layli, duk inda aka yi raka biyu aka sallame kafin a ƙara tarawa ya ɗauko ana chatting. Ka duba ga wani sako ya zo ma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai wannan bala'i da yawa yake malam. Ka bar waya a gida mana sai ka koma. Kalli da Allah, ka ga waya, musulmar waya malam, musulma ba arniya ba, ka ganta. Can wayoyin akasarin su arnaku ne. Sai idan Allah ya taimake ka ka musuluntar da ita, sai idan Allah ya taimake ka ka fi ƙarfin shaidan ɗinka, ka rinka karkata inda musuluncin yake, tunda ita ma kamar silahun ne zulhaddai ne, ko kamar makami ne mai ainihin wato kaifi biyu, nan kaifin sharri, nan kaifin alkhairi, sai ka ringa amfani da kaifin alkhairi. Allah ya taddada da mu. Awil iltifatu, kada ya yawaita waiwaye. Ha, kana gaban shehinka kana ɗaukar karatu kuma hankalinka yana wani waje. To ya kuma wanda na gaya ma yana makarantar fa ana karatun ya da waya yana ta chatting. Ai kamata ya ka kashe wayar kama, kamata ya ka sa ta a silent malam. Amma gashi ana karatun malam, duk wayoyin suna ya ɗauka ya fice waje, ya je ya ɗau ya yi waya, ko ta damu mutane ma gashi nan an sa ta a silent ma ta damu mutane ana karatun. Ko ya ɗauka ma a wajen ma rashin ladabi ga yana cewa alo ya kaza kaza kaza, da ya damu mutane ka zai musu karatu ma, ya kaza musu karatu ko ba ka ba ne ma da saboda rashin ladabi. Wai wai ma ba a so ya yawaita, ka nutsu ka la ilaha illallah. Na tara, qalabun jama'atin, ibn jama'a shine wanda ya tazkiratu sami ɗin nan wal mutakallimi, ibn jama'a ne yayi shi. Usaimin, babban malami Usaimin yayi masharhi a 03.
Shi wannan tazkiratu sami din duk ina da su. Ina fata an gane, ina da kyau karanta wannan littafin malam. Littafai a su malamin ne ya rero mana, ya takaito mana, saboda waɗancan ɗirka ɗirka zai wahala karanta su. Waɗannan ma an kaje yanzu bare yake dan ba da karatu, to ya gane izini zaka shiga. Ana gane karatun da kyau ko? Fa in ista'azana, idan ya nemi izinin kuma, walam yu'zan lahu, malamin bai bashi izini ba, shehin bai ba da izini ba, in sarafa ya koma kawai. Wala yazidu fil istizan fawqa salasi tarakatin, kada ya nemi izini sama da kwangwasawa sau uku, daidai yake da sallama sau uku. In neman izini ne ma kaje kai dan kwan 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 kwan, ya ce wal yakun darakal babi, ya zama kwangwasa ƙofar. Misali waje ne wataƙila a rufe, an gane, kwangwasa ƙofar ya zama hafifan, mai sauƙi ne, bi adabin, cikin ladabi da farce. Sabon annabi suke kwankwasa gidansa da farce, ba da ɗan yatsa ba, gagagam gagagam, farce wannan kyan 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 da Allah za ta sosai, haka ake yi. Shi ma in ya kama kwankwasawa za ka yi, dan tunda suna karatu ka gaza sallama su kaze kwan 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 kwan, ɗaya kenan, ɗan kwan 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 biyu kenan, kwan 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 uku kenan. To ka ƙwara, kar kai tattayi kai tattayi, a wannan rashin ladabi ne, sai kore ka daga nan ma, ko ba haka ba ne? Ce da sauƙi za a kwankwama, za a kwankwasa. Idan ka kwankwasa su uku, ka ƙara na huɗu, sai ka bari sai ka tafi. Daga na uku nan wata ila ga sun ce bismillah, zai ce bismillah shigo. Na 10. Wa qala aidan, shi dai Ibn Jama'a din can ya ƙara faɗe, ya ce wa mata da hala, kuma duk lokacin da ka shiga din, ala shaihi, wajen shaihinka, wajen malaminka, wa inda hu man yatahaddasu ma'ahu, sai ka tadda shi yana tattaunawa da wani. Fasakatu anil hadisi, kana shiga ya suka yi shiru, ba sa son ka ji zancen su. Wannan ma ya kaida ce. Annabi ya ce duk inda ka je wajen mutane suna zance ka ji sun shiru, to ba sa son ka ji zancen, kai gaba. In ka zauna ka ji zancen ko ka saurara ka zauna, wataƙila ka takura musu, wataƙila su ba sa zancen dan kai. Kana shiga wajen shehinka da shi da wani suna tattaunawa, sai ka ji sun yi shiru, au da hala, ko kuma kana shiga wa shaihu, sai ka tadda malamin naka yusalli, yana yin sallah ne, au ya zukuru, ko zikiri yake yi, au ya kutubu, ko rubutu yake ta yi, au yutali'u, ko ya shagala yana ta duba littafi. Fataraka zalika, sai kaga ya dan saurara, ya daina sallar, ko ya daina zikirin, ko ya daina rubutun. Falyusallim, to kawai sai kaga ya dan saurara, saurara wannan da yake so yake, wata ila dan saurare ka, to sai kai sallama. Kana yin sallamar wa ya kharuju musri'an, ka fita, kar ka zauna. Ya ce assalamu alaikum, barka da, ka gaida shi, sai wa ya kharuju musri'an, ka fice. Illa an ya hussahu shayhu ala al-mukusi, sai in shine ya ce a dan saurara, zauna zauna. Kana ganin da ya shiga da wani abu, ka shiga din, kai masa sallama, fice. A'a, sai ka rashe, wato dole sai ya baka karatun, ko ba ka ba ne malam Alaji? Aka ce ka nema sallamar, kaga tunda ya shagala da wani abu, to kenan dole sai ya katse ko? Kamar da na taɓa baku labarin wani wai karatu ba zai ɗauka a wajena, ya zabgo mun waya ba, yana zuwa yana ɗauka, wane kana ina? Ta ce ikon Allah. Sai ya ce ga yanzu ina kan hanya zan tafi wajen babata, tana kira na. Sai ya ce to a ina za mu haɗu? Sai na ce kamar a ina za mu haɗu? Ta ina za ka bi? Wai sai mu ɗan haɗu a nan in tare ka. Kai ka ji wato in fasa zuwa wajen babattawa, in fasa zuwa wajen babattawa ya tare ni a hanya in ba shi karatun. Ai wannan malamin ne zai ce da kai duk inda kake tsaya ina son ganin ka. Wataƙila nan inda saƙon baba kai ka ce to ya Ubangiji, wanne zan rinjayar, ko babata ko shehi na ko eh? A nan ne kuma duk wanda ka rinjayar sai a ce ba kai laifi ba, ko ba haka ba ne? Ina ce ta ina za ka bi? Farkon abin da ya fara gaya mun kenan. Ina ce a ta nan ya daɗan wajen hizba. To da Allah ma haɗa daidai wajen hizban mana, sai ɗan tsaya a nan dan Allah ya kaɗan yi mun bayanin sai kai gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na kashe wayata kawai, na sa ta ju kawai ne tafiya ta. Da shi kenan ba kenan tun daga nan wai bai ƙara zuwa karatun ba, bai ƙara zuwa ba, ba ya asara.
Allah da gaske nake ma, tun dikirin nan bai kara zuwa ba. Kai, Allah ya sauka, Allah ya tsare. Shi ke ne tsayan sararar har sai na gama da shi, ya ga ce wani ubana ko uwata, kuma in saba wa uwata. Ka ji irin na zamanin yanzu ba, ka ji irin su. Ka fita da gaggawa sai in shi ya ce a dan saurara saurara. Wai za ma kasa, in kuma ya ce saurara din ma, ka ji fa bayanin da yake ma, fala yudilu. To in ya ce dan saurara, to kakka tsawaita, illa an ya'muruhu, in shi ya ce zauna din dai. Amma in ya ce zauna din ma, da ka dan zauna din haka, sai ka ce aka makalla ba komai, sai an jima. Sai ka tafi ka dan ƙyale shi ya ci gaba da wannan abin da yake yi. Shi ya ce zauna din ma, to in ka zauna din dai kar ka daɗe. Ko cewa yi bismillah mai karatun, kar ka daɗe, ƙyale shi ya ci gaba da wannan sabgar tasa da yake yi. Samun sa kai yana wuridi, samun sa kai yana sallah, samun sa kai yana dan karanta wani littafi, samun sa kai yana rubutu. Ana ganewa? Ƙyale shi. Allah ku rinka jin wannan ladaba mala. Da Allah duk muna yi malaman mu haka yanzu. Allah ya tsare mu. Dora ko mu tsaya nan? Eh, na shawara ɗaya shine na ƙarshe. Mu ƙarasa shi ko mu tsaya nan? Mu ƙarasa shi ko? Wayan bagi li ɗalibi ilimi na ƙarshe, ladabi na 11. Malamin yake jero mana ladabin da za ka yi wa malaminka, a ba ji a kiyaye daidai gurgudu. Wayan bagi li ɗalibi ilimi, ya kamata ga mai neman ilimi na shari'a an ya jalisa, ya zauna, baina yadai shaihihi, a gaban shehi ake zama, bi tawadu'in, da kaskantar da kai ake zama, wasu kunin da nutsuwa. Za ka zauna gaban shehi, tun da dama ya da zauna ka sai yake karatu ko, to ka zauna a gabansa da tawalu'u. Amma ka zauna a gaban malamin ka, malamin ka yayi harɗe, kai ma ka yi harɗe, akwai tawalu'u? Akwai tawalu'u mala? Wasu kunin da nutsuwa. Wa yasagha ila shayhi, ya kuma karkata yana mai sauraron shehin nasa, naziran ilaihi, ya kafa idansa yana mai lura, muta'aqqilan liqaulihi, yana mai hankaltar maganganun malaminsa. Amma yayin da malamin ka zai ga ka zo karatu, amma yadda hankalinka yana wani waje, kawai kana ta waige waige, an gane, kana ta kalle kalle, ya zamo abin da za a karanta kallon yana kansa. Ka ba da sauraro sosai, shi kake sauraro, hankalinka yana kan maganarsa. Wala yaltafitu, ko waiwaye ba ce yayi ba, min gairi darura, in akwai lalura, taƙila wuyansa ne ya kage, ina fata an gane, kaɗan haka, kaɗan wuya ga haka, dan dai kawai wuya ya kage, ba matsala. Wala ya abasu, kada ya ringa wasa bilihiyatihi, da gemunsa. A gaban malamin ka ka ringa wasa da gemu, aw famihi, ita wani goge-gogen baki, yana wasa da bakinsa, aw anfihi, wai kana gaban malaminsa yana karatu yana ta wani wasa da hanci, kada ya ringa yi. Wala yastanidu bi hadarati shayhi, a gaban shehinsa, a gaban shehinka kada ka yadda ka ce zaka jingina ila ha'ilin, zuwa garu da an yi halka, shi kadai ne jingina da garu, kar ka jingina da garu. Wani awihi, da makamancin irin waɗannan misbehavior din, irin waɗannan miyagun halaye malam, kar ka ce zaka rinka yi malaminka, illa bi izini, sai in shema izini ya ce bismillah jingina, akai dattijo ne, ko ba haka ba ne? Eh, ko bismillah jingina, ai namiji sai da jingina, bismillah ku ji jingina, amma ba izini a. Wala ya kasuru kalamahu, kada ya yawaita magana, min gaira hajata, inda ba ta buƙata ba. A gaban malamin ka kai ta yawan surutu. Wala ya atamidu ala yadayhi, kada ya ce zai dogara akan hannunsa, ila wara'ihi, baya, irin dafe kenan, kada ya ce a gaban malamin ka kaje ɗauka karatu ka yi dabe haka, kun gane haka yi da ni ɗin nan ko, kamar yadda malamin nan ya yi dabe a gaban malamin ka kace za ka yi dabe. Au jambihi, ko kuma hannu ɗaya ma ka dafe shi haka a gaban malamin ka ka dafe hannu ɗaya. Illa li hajatin, sai idan da buƙata, wataƙila lalura ce take damunka, kuma malamin naka zaka nemi izini, ranka ya daɗe, a karmakallahu, ina da yan lalura, ina son ɗan jingina, ina son ɗan dafe hannuna, sai ce bismillah da lalura. Amma ba buƙata, ba wata lalura, a gaban malamin ka kai dafe, a gaban malamin ka ainihin ka dafe hannunka ba a yi. Wala yakthuru tanahanuha, kada gaban malamin ka kai ta gyaran murya. Min gaira hajatin, ba tare da buƙata ba. In ta buƙata ce, wataƙila tari ne yake damunka, ba matsala.
Wai za a ƙasa kai a gaban malamin kama idan kai atishawa, hafaza sautahu, ka yimtse kai ƙasa ƙasa da muryarka, wasa tara wajahahu bi mindilin, ka samu hankici ka rinka suturce bakinka, ka rinka suturce furkarka, ba kai ta atish atish duk ka feshe malamin naka da cuta da yawu. Samu hankici ko ka sa suturarka in za ka yi atishawar a rufe ta, a rufe atishawar. Don Allah kuna ji? Kuma ladabi ne haka aka koya mana da ɗan uwanka mumine ma, da ƴan uwanka mumine ma malam, tun musulunci ya koya mana wannan ladabin malam. Sai yanzu ake ta gamo ku ringa sa janjami a baki. Mu tun aka ce in za mu yi atishawa mu ringa sa janjami a baki. Me janjami a baki din? Hadisi yana nan cikin Abu Dauda. Duk sanda annabi zai atishawa yana yin ƙasa ƙasa da muryarsa atishawar, yana kuma sa tufafi ya rufe bakinsa. Gashi dan Allah wa zai ji? Wa ka feshe? Kana yin atishawa haci gashi na masallatai muna ji malam. A masallatai kafin a gama masallan nan duk kullum atishawa nan kun koma da ita dan mugunta, dan keta, dan cutar da yan uwanka musulmai mumine malam. Ka saki bakin ka kai ta atishawa a masallaci, kowa ya ɗau corona, kowa ya ɗau cuta, ya ɗau corona, ba abin da ya dame ka kenan. Kai kaɗai ka mutu da kayanka. A duk sai ka kaka ba jama'a. Tuna annabi kuma ya koya ma. Amma saboda rashin zuwa makaranta, saboda rashin bin annabi, wani ya ji din annabi ya hana, amma wallahi na shaji a masallaci atash ai da atishawa malam, layi biyar mutum biyar mutum uku da wahala ku tafi ba atishawa. Ita atishawa duk wanda ya yi ta ya fesa ma sai ka ɗauka. Shi yasa shi musulunci tun shekara 1000 da wani abu malam, kafin tura zo su gaya maka, mu annabi ya gaya mana a yi ƙasa ƙasa da murya sai ta gigita wani. So nawa ta gigita mutane in ka atishawa? Sannan ka sa tufafinka a gaban malaminka a makaranta, haka za ka ringa yi. To ba a ga a ko ina ma haka ake yi. Wannan wani ladabi ne ake gaya ma zaman tafiya tsakaninka da malaminka. Sa hankici, amma ba atash ka gigita malaminka sai ta yi kafta, ta yi kafta. In ya kore ka laifi yayi. Malam Aminu, da Allah ana gane karatun da kyau, ana ganewa dai ko? Allah ya ƙara ganar da mu. Wa idza sami'a shayha, idan ya ji wani babban malamin sa ya zakuru hikiman, yana ambatan hukuman, yana ambatan wani hukunci fi mas'alatin, a wata mas'ala. Idza sami'a shayha, yayin da ya ji shehin sa ya zakuru hukuman, yana ambatan wani hukunci fi mas'alatin, a wata mas'ala, aw fa'idatin, ko yana faɗin wata fa'ida mustagaraba baƙuwa, aw ya haki hikayatan, ko yana hakaito wani labari, aw yanshidu shi'ran, ko yana rera wata waƙa, wa huwa yahfazu zalika, duk fashi a matsayinsa na ɗalibi ya haddace wancan hukuncin, ya kiyaye waccan fa'idar, ya kiyaye waccan labarin, ya san shi, waƙar ya haddace ta. Me ya kamata yayi? Asaga ilaihi, ya nutsu, ya karkata yana sauraron wannan kissar cikin nutsuwa, ka annahu yasma'uhu li awwal marra fi hayatihi. Ka san al'adar dan adam, ka zamo kai ka ce rannan ka fara jin wannan labarin, rannan ka fara jin wannan waƙa, kakka nuna wa malamin ka ka sha ji. Haka muke yanzu malam, haka dan adam yake. Dan adam in dai ya san labarin ba za ga ya ba da wani nutsuwa akai ba, ko in dai ya san baitin sai ga ba abin da ya damar. Amma ɗauko takarda kakar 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 kana ƙoƙarin rubutawa, daɗi zai ci. An gane irin wannan fa'idodin sai rinka zaƙulo musu. Amma ka zo yana sanar da ku duk nuna ya dukkan santa, goban zai faɗi wani labarin sai ya ƙi faɗi, wata hikayar, wata fa'idar sai ya ƙi faɗi. Ba ladabi ba ne. Lalle ana buƙatar kai ɗau wannan labarin da nutsuwa kamar rannan ka taɓa ji. Ka san al'adar ɗan adam, eh ya nuna ma ya ji ma, to ɗauke shi rannan ka taɓa ji. Wa idza nawala shaykha kitaban, idan zai miƙa malamin sa wani littafi, idan malamin ya ce miƙon littafin gani, miƙa mato littafin, na willuhu, miƙa mar mafatuhan a buɗe, yi ƙoƙarin ka buɗe, ba ka miƙa ma ba wato ya buɗo kenan. Wannan rashin ladabi ne. In ya ce miƙon littafin nan gani, to buɗo wajen ka miƙa mar. An gane, mafatuhan alal mawdu'il muradi, ka buɗe inda ake so a ga karatun. Wala ya hazufu ilaihi shay'a hazafan, kada ya share wani abu, kada ya ce zai goge kafin ya nuna mar. Ya nuna mar da duk abin da ya ce nuna mun, nuna mar. Rashin ladabi ne ya ƙoƙarin ya bubuɗe buɗe ya matse wajen, ko ya ce zai goge, in goge in zai gogu.
Na ƙarshe, wai za a khata shaykhu, na ƙarshe malam, idan malamin ka yi kuskure, zai yi kuskure ko ba zai yi kuskure ba? Kai ma kuma kana da karatu ai ko? Ka gane, ka san wannan masalar ba daidai ba ne. To fala yarudduhu amama nasi, kada yi malamin sa raddi a gaban mutane. Malamin ka yana koyarwa sai ya kuskure wajen wata aya, wajen wani karatu, wajen wata masala, wani hukunci, kada ka bashi raddi a gaban mutane, wani sai an tashi. Wa inna ma yanfaridu bihi, wani sai an tashi. Ka kaɗaita daga kai sai malamin, kar ka yadda wani ma ya ganku. Wa ya talattahu, kuma ka yi sannu sannu fin raddi, wajen bashi raddi. Ga yadda za ka yi, fala ya kullahu, kar ka same shi in ka zo kuma ka ce a haɗata malam ɗazu na ji ka yi kuskure, ka ji ganganci, ka ji rashin ladabi. Ka ce malam ɗazu a karatun nan da muka yi na ji ka yi wani kuskure, menene gaskaran ko ai kaza kaza. A kar ka ce malam kai kuskure. Wa inna ma yaqulu lahu masalan, gashi za a koya ma, gashi za a koya ma a misali ga yadda zaka ce, cewa zaka yi akramaka Allahu, ashkala alayya kaza, hadisi kaza ya ɗan rikitar da ni, ma'auru da hadisin bi kaza, na ga kuma wani hadisi ya zo ga abin da hadisin yake cewa, hadisin da ka faɗa malam sai na je ya rikitar da ni, domin ga wani hadisi da ya ce kaza ya ce kaza, fa arju malam ina burin an tuwaddiha li zalika, ina son kai mun bayanin hakan, ina son ka ƙara mun bayani, ya ban gane ba. Malamin a nan sai ya hararo wancan hadisin da kake gaya mar, wataƙila bai san shi ba. An gane wancan hadisi da ka kawo mar, wataƙila a nan ina kana karanta wannan hadisin sai ya fara gano kurakuran, zai ce eh dan sarara mun zan dan ƙara bincike. Sai ya tafi yana garin binciken nan, shi da kansa sai ya gano kuskurensa. Yana zuwa makaranta sai ya ce jiya ko wani karatu da muka yi kuskure ne, ba daidai ba ne, Allah ya sakawa ko wani ɗalibi da ya nusatar da ni. Wataƙila ma ya faɗi ɗalibin ya ce mala ɗalibi ne ya zo ya yi min wata tambaya, ya ɗan nusatar da ni na gane. Wallahi bayan Allah na gari haka suke, dan ka nusatar da shi sai ya zo ya faɗa ya ce ɗalibi na lokaci kaza ya ɗan nusatar da ni hadisin, kuma na gano ashe kuskure ne, waje kaza waje kaza, ga yadda yake ga yadda yake. Wa nahwa hadha, irin wannan ta haka ake nusatar da malami, ba a gaban jama'a malam hadisi kaza ba haka ake ce ba, mu mun karanta shi kaza kaza, ko wani malami ga abin da ya fasara. Akan me zaka ɗauko maka abin da malami wani ya fasara kaza kaza ga rashin ladabi kala kala mala, kala kala mala. An gane, sai sa alkaratu.